Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar maza, kashi na 16. Adam na fita, Momi ta taso tana faɗin, "Muhammadu, ya haka? Me yasa ba za ka tsaya ku gaisa ba, kamar ba ɗan uwanka ba?" Mahmud ya ce, "Momi, ni bai ga abin da ya mun ba? Lokacin da ya sauke girman kai ya duka mani, wataƙila na fara sauraron sa." "Haba Mahmud, shi ne fa gaba da kai. Ya za ka ce haka? Ni ba na son a ce ina ingiza ka. Kuma ko ba kuma ya ci sunan mai martaba. Ya cancanci ka girmama shi. Kuma idan Allah ya sanya sarautar mu ta dawo gidan nan, ka san shine magajin babanku. Shi zai zama galadima tunda shine babba." Ya dubi Momi ya ce, "Ni wata sarauta ko wani abu makamancin haka bai dame ni ba. A naɗa shi sarki ma gaba ɗaya, wannan shi ta shafa. Look Momi, a bar wannan zancen, ni ba da lokacinsa. Bari in je in karya." Yana gama magana ya wuce ta. Yana ba da bayan Momi ta yi murmushi ta ce, "Har yanzu ina wasa na yadda nake so. Muhammad, dole in ɗarsa maka zaƙin mulki da ƙaunar sarauta. Sannan kuma a zo a rasa sarauta gaba ɗaya. Mu je zuwa." Su Aliyu na tafi a hanya yana taiwa Ruma faɗa. "Don ubanki kuɗin makaranta na ne, na registration ɗina na fara tarawa. Yanzu kin sa na kashe na bayar a banza, ban ci ba ban sha ba. Dan ma Allah sa DPO ya biya mafi yawa daga cikin kuɗin. Saboda baki da mutunci ina kare ki kina ƙaryata ni? Ni da ma na ƙyale ki ta miki shegen duka." Ta waro ido ta ce, "Kai, idan ta suma da ni fa?" "Ai gara ta suma da ke ɗin, tunda ke dai har abada baki hankali. Wai kika karya 'yar mutane saboda tsabar kanki ba daɗi. To ba kai ne ka ce mun mahaukaciya ba, wai ana kai na asibiti? To me marabaki da mara hankalin? Za ki gane kuranki ne. Bara mu je gidan, sai na daki kuɗi na." Har suka isa gida Ruma bata sake cewa komai ba. Mama na ganin Aliyu tare da Ruma sun dawo, ta fito daga ɗaki tana tambayar ko lafiya. Ruma ta ɗan sosa kai tana kallon Aliyu. "Za ki daina kallo na ko sai na tsokane idan? Sai ki mata bayanin abin da kika yi ai." Ruma ta kalli mama, kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi mama tsautsayi ne." "Tsautsayin me? Me kika aikata, Ruma?" Ruma ta yi tsilli-tsilli da ido. "Ba za ki gaya mata ba?" "Mama, da wasa fa na gwada yin irin wrestling ɗin nan shine wata ta karye." A dan hasala mama ta ce, "Kai ka gaya mana abin da ta yi mana. Ka tsaya kana min wasa da hankali." Aliyu ya mama bayanin abin da Ruma ta aikata da yadda suka yi zuwan su police station yanzu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiga lamarina. Allah ka dube ni akan halin wannan yarinya. Mama, dan Allah ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ita ta fara tsokana ta fa mama. Ban san za ta karye ba wallahi." Mama ta dube ta tace, "In dai ke ce, ba za ki canza hali ba. Yanzu Ruma har ta kai ki ga zuwa police station? Kafi yaran nan yayyanki babu wanda ya taba zuwa wurin 'yan sanda sai ke. Allah kai mana magani. Ki je ki ta yi, kar ki fasa." Mama na gama magana ta shige ɗaki ta bar Ruma a wurin. Ruma ta kalli Aliyu ta ce, "Kai baka da rufin asiri? Wallahi da yaya Usi ne zai rufa min asiri. Amma na fuskanci da kai da Yasir da Huzaifa ba kwa taɓa rufa min asiri. Kiris kuke jira. Dala rufe mutane baki tun ban daki kuɗi na a jikinki ba. 10,000 nan ta tsaya min a rai. Ni wallahi da ma ƙyale ki ne suka yi miki duk abin da suka ga dama." Ba ta fuska tai ta bi bayan mama, sai dai san mama ta ki kula ta, wanda hakan ba karaman tayar Ruma hankali yake ba. Wani yau gaba ɗaya aka rasa mai saurara a Ruma. Duk wanda ta yi magana sai ya hantare ta, gaba ɗaya haushin abin da ta yi suke ji. Huzaifa ni fa wallahi ya taimake ni. Dama ta cewa ta wai sai ta dake ni. Ka ganta kuwa? Katuwa ce sosai da sosai fa. A kan benci ta zauna. Ka ga hannunta a cure na dama? Idan ta dake ni wannan, ai zan yi kamar an buga min guduma. Usman ya ce, "Sai na zubar da haƙwaranki. Ba za ki nutsu ba ko? Kin ci gaba da kwatanta yadda take. Ina ma Alin ya bari ta ci ubanki. Ke ban da rashin kan gado? Kawai ki je ki karya 'yan mutane saboda tsabar wauta ta miki yawa? Sai ka ce wata rainon gaba-gaba." Aliyu ya ce, "Kai baka san abin takaici ba ma. Har da wani cewa wai aljanunta ne suka tashi, ba a hayyacinta ta daki yarinyar ba. Tsabar cin kai." Mama ta ce, "Ba ku ne ke ziga ta ta ɗauko magana ba, kuna cewa kun tsaya mata? Dole ta yi abin da ta ga dama ai. Kuma daga yau duk wasu tasoshin wrestling a gidan nan a sauke min su. An daina kallon sa a gidan nan. Kai kallon ma sai an daina." Ruma ta waro ido ta ce, "Mama, shikenan sai in daina ganin saurayi na na wrestling?" Usman ya ce, "Au, ke wani saurayi ne da ke a wrestling din?" "Eh mana, baka san shi ba ne? Huzaifa ya ma sunansa? Dan tuna min, idan na gan shi har wani daɗi nake ji." Huzaifa ya ce, "Ke kika san shi, ni ban san shi ba."
Yasir ya tsaki ya ce, "Wallahi mama, ki bamu go ahead mu yi wa yarinya nan ruqiya ne da Huzaifa. Mu samo tsumagiya in cuɗa mata jikinta. In haɗa da ayar Allah, wallahi dole aljanan nata su magantu. Wallahi ni ba ni da aljanu sai raina ya ɓaci. Kuma na sha tabara da ayatul kursiyu. Na fi ƙarfin aljani da makiri. Ko tsimbirbira na fi ƙarfinta." Kira Allah ware, ake kin fi tsimbirbirran ma rashin ji. Suka dinga caccakar Ruma kamar za su dake ta. Ita damuwarta mai sunan baba ne, hukuncin da zai ɗauka a kanta na abin da ta aikata. Sai ta ji bai ce komai ba ma, ya yi shiru kamar bai san me aka yi ba. Tsaye yake a bakin wardrobe ɗin yana ƙarewa kayan ciki kallo kamar ba nasa ba. Ya saka hannu da nufin ya ɗauko kaya, hannun nasa ya sauka akan koriyar alkyabbarsa. Kamar yana jin tsoron alkyabba ya zaro ta yana kallonta. "Sarki mai koriyar alkyabba, a dawo lafiya! Ka ɗana ni akan dokinka ko ka bani kyautar doki." Ya ɗan yi shiru yana tunani. Ta ya zai ji murya ɗaya a mabambantan wurare? Kuma har yanzu bai kai ga ganin fuskar wace ce ba. Gashi a duk lokacin da zai ji murya sai ta kira shi da sarki. Aje alkyabba ya ɗauko ta dark blue ɗin suit. Ya shirya a cikinsu, ya ɗauki jakarsa ya fita. A ɗaki ya tarar da Ami tana sallar walha. Ya zauna ya jira ta idar. Ta idar ta kammala addu'o'inta, sannan ta kalli Adam ta ce, "Barka da wannan lokaci, takawa." Ya murmushi ya ce, "Barkanki Ammi. Zan wuce ne." Cikin tausaya ta kalle shi ta ce, "Kana ganin babu matsala? Za ka iya zuwa aikin?" "Ba wata matsala insha Allah." "To matso maka addu'a." Ba masu ya matsa kusa da Ammi. Ya durƙusa mata kansa ƙasa. Ta ɗora hannunta na dama akan nasa ta dinga kwararo masa addu'o'i. Wata irin nutsuwa ya dinga ji tana ratsa shi, ya limshe idonsa. Sai da ta idar sannan ya riƙe hannunta ya sumbata. Ya ce, "Allah ya ja zamanin giwar Galadima. Allah ya baki yawan rai. Allah ya ji ɗan Galadima." Murmushi ta tare da jin magana har cikin ranta ta ce, "Amin takawa. Ubangiji Allah ya tsare min kai." Ya miƙe yana faɗin amin ya bar ɗakin. Tunda abin na ya faru, an kai ruwa rana sosai kafin malaman su Ruma suka yi ta ci gaba da zuwa makaranta bisa sharaɗai da dama. Tun bayan da aka yi sulhu a police station, duk ranar Juma'a sai mama ta aika wani ya tasa Ruma a gaba sun je duba Asiya, sun kai ɗan wani abin. Amma kullum babu Asiya babu godiyar Allah. Kullum suka je sai ta yi complain. Ita kuma Ruma kansa taho sai ta aikata wani abin da za ta sake tunzura ta ta yi ta masifa. A haka da suka ce sun daina zuwa. Yau mama ta ce don Allah mai sunan baba ya saka Ruma a gaba su je. Tunda Allah ya sa babar Asiya ta yi arba da fuskar mai sunan baba ta shiga hankalinta. Ko magana kirki ta kasa yi sai kame kame. Tunda suka gaisa ya bata abin da zai bata, ya ce Ruma ta tashi su tafi. Koya mai jiki bai ce ba, balle ya ce Allah ya kyauta. Saka taho hanya Ruma a nutse, babu tsokana da hauma-hauma, saboda kura ta san gidan mai babban sanda. Da suka zo bakin layinsu, cikin girmama Ruma ta kalli mai sunan baba, ta ce, "Mai sunan baba, mama ta ce na taho mata da kayan miya a wurin Hudu." Ya kalle ta ce, "Idan kin gama, ki tsaya hauma-hauma da neman magana, za ki zo ki same ni." "Insha Allah ba zan yi ba." Ganin da mutane a wurin Hudu ya sa Ruma ta tsaya tana jira. Sai da aka zo kanta, ta ɗau wuƙa ta dinga daddatsa masa kabewa bai sani ba. Da ta gaji ta ce, "Malam Hudu, ka sallame ni mana." Ya ce, "Ya haƙuri in fara sallama mata aure su da za su ɗora girki." Ruma ta yamutsa fuska ta ce, "To da me matan auren suka fi ni? Ni ma fa wata rana matan auren nan ce." Ya yi murmushi ya ce, "Eh, amma dai yanzu kwaila ce ke. Allah ya nuna mana kin zama matan auren, Ruma." Ta haɗe ta ce, "Gaskiya Malam Hudu, ka daina gaya min irin wannan kalmar ta watsewa. Kwaila fa iskanci ne." Dan buɗe baki yana kallanta, sai kuma ce, "To Allah ya baki haƙuri." Sai da ta ba mutanen wurin dariya. Can ta kalli Hudu, ta kalli lafcecen bullansa kamar an masa da gatari. Ta ce, "Malam Hudu, na daɗe tambayar nan a zuciyata. Wai me yasa aka maka bille?" Eh, murmushi ya ce, "Da billan mahauta ne." "To amma dai da wuƙa aka yi maka ko?" "A'a, aska ce. Billan gado ne na mahauta." "To kai baka gaji kuɗi ba sai bille? Da babanku ya mutu sai aka raba muku billan? Ke na gaji da wannan wulaƙancin naki. Me zan baki?" Ruma ta miƙa masa kuɗi, ta yi masa bayanin abin da zai bata, ya sallame ta ta tafi gida. Da ta je gida ta haɗa kayan miya, ta gyara su, ta tafi ta kai markaɗe. Tsaye take a rabar hotel, tana sanye da doguwar riga ja, ta naɗe kanta da mayafi, fuska ta sanye da tabarau da kuma takunkumin fuska. Don haka idan ba wanda ya mata cikakken sani ba, babu yadda za a iya gane ta. Wayarta ta ɗauko ta kira wata lamba, ta kara a kunnenta. A dan Hasala ta ce, "Gani na zo, kana ina?"
Room A7 VIP. Ta aje wayar, ta shiga cikin hotel ɗin. Babu wanda ta tambaya, da kanta ta gano ɗakin. Ta tsaya a bakin ƙofa ta kuma kiran wayar. "Gana ƙofar ɗakin," ta faɗa a taƙaice. Wani mutum ne ya buɗe ƙofar ɗakin ya leƙo. Ya ce, "Ke ce baƙuwar yallaɓai? Kai ka san wani yallaɓai? Ka je ka gaya masa gani na zo." "Ok, to dama cewa ya a shigo da ke." "Ba zan shigo ba. Idan ya matsi ya fito, idan kuma ba a matsayi yake ba zan yi tafiyata. Ba na son jira." Ya ɗan yi jim ya ce, "Amma kamar magana ki ta yi tsauri." A fusace ta ce, "Kai, ka san wace ce ni kuwa? Na yi mai wuyar da na zo nan. Idan ba zai fito ba zan tafi." Juya mutumin ya koma cikin ɗakin. Ba daɗewa sai ga wani mutum ya fito, shi ma fuskarsa a rufe da takunkumi. "Ki shigo mana. Zuwa bai miki wahala ba sai shigowa." "Ba zan shigo ba, ka gaya min koma menene a nan, ina jin ka." "Well, mu je ƙasa to sai mu magana." Tare suka sauka ƙasa, suka samu wuri suka zauna. Ya dube ta ce, "To sauke takunkumin mana." "Ba zan sauke ba. Wai tukunna kai waye? Na ga kamar kana ƙoƙarin raina min hankali." Mutumin ya yi murmushi ya sauke takunkumin fuskarsa ya ce, "Khalifa Senator Usman. Na san kin sani kuma kina jin sunana, kuma kin san me nake nema." Ajiya zuciya ta ta sauke nata takunkumin ta ce, "Dama kai ne? To me yasa kake nema na?" "Samha kenan. Kin san ita kasuwar muradi babu inda ba ta kai mutum. Ba wani abu ne yasa nake neman ki ba, sai dan mu haɗa hannu na taimake ki, ki taimake ni. Ba sani ba ko baki sani ba, amma na san kin san Adam. Adam yana barazana ga mutunci da rayuwar mahaifina, da kuma ni kaina da kariyata. Da haka nake son ki taimake ni na kai shi ƙasa. Zan baki kuɗi ko nawa kike buƙata." Yayi magana yana tsare ta da ido. Ta cire gilashin fuskarta ta dube shi. Ta ce, "Da ka tashi binciken, baka binciko da cewa Adam ba ɗan uwana ne kawai ba, shine mutumin da nake so kuma nake muradin aure?" Dan waro ido ya ce, "Kuma?" "Kwarai kuwa. Sannan kar ka manta, ni ya ce da na fito daga gidan sarauta mafi daraja a nahiyar Afirka, sarautar Kano. Don haka kar kai zaton zaka ruɗe ni da kuɗi, kuma kar ka sake nema na." Khalifa ya ce, "A'a Samha, kar ki gaggawa, ki yi tunani dai." "Babu wani tunani da zan yi." Ta tashi ta mai da tabaranta, tana ƙoƙarin tafiya Khalifa ya sha gaban ta ce, "Samha, kina abu kamar ba wayayya ba. Ki rubuta ki aje, za ki neme ni da kanki a nan gaba." Bata kuma tanka mashi ba ta raɓe shi ta wuce. Abdallah na wanke kayan mama tare da na Ruma. Mama kuma na ‘yan aikace-aikacenta. Ruma tana yanka salak. Sai ta aje wuka ta riƙe haɓa ta ce, "Mama, kin san wani abu?" "A'a." "Ba kin ce mini mutane ta baki suke haihuwa ba?" Mama ta ce, "Eh." "To wallahi akuyoyi ta duwawu suke haihuwa. Ta wurin kashin su in gaya miki. Ɗazu da na kai markaɗe na gani a gidan." Abdallah ya ce, "An zo wurin." Mama ta yi tsoro ta rasa me za ta gaya wa Ruma. "Wallahi mama da gaske nake. Ta wurin kashinsu suke haihuwa. Akuya ta dinga kuka. Ba ki ga abin kyama ba. Na tsara mata ido. Ta bani tausayi. Allah ya taimaki mutane ta baki suke haihuwa. Idan ka haihu ta gurin kashi ai in kana jin kashi sai dai ya zubo. Dan wurin ba zai rufu ba." Mama ta share Ruma bata ce uffan ba. Hakan bai sa Ruma ta gaji ba. Ta kuma cewa, "Mama, kaji ma fa ta wurin kashinsu suke yin kwai. To me yasa mutane suke haihuwa ta baki? Na ga dai baki ɗan ƙarami ne." Hakula mama ta ce, "Ke ƙyale ni. Idan na sake aikin ki markaɗe kika je gidan nan sai na zare miki jiki. Ita ma saboda wata ta bari kike kallon haihuwar akuya." Ruma ta yi shiru ta sunkuyar da kai. Abdallah ko kamar ya bushe da dariya, gani yadda mama ta hasala. Gashi ba abin kai wa Ruma bayani ba. Kana gaya mata abin da kanta bai ɗauka ba, za ta kuma gangamo wata maganar. Ko da dare Ruma na shirin kwanciya bacci ta ce, "Mama, da Allah ki tashe ni ne sallar dare, zan roƙi Allah abubuwa da yawa." Mama ta ce, "To Allah ya sa silar shirya ki kenan." Ruma ta kwanta, ta ji daɗin katifa, bacci ya fara ɗaukanta. Ta ce, "Mama, mama, ko na baki sallawan addu'a ne? Ina ga dai ba yau ba, ba zan iya tashi ba. Ki min addu'a Allah sa in samu saurayi ne ma in dinga zance. Ɗan ajinmu na Islamiyya sai ta bada labari. Ni ko ban san me ake ji a zancen nan ba. Amma dan Allah kar ki roƙa min mummuna mama." Mama kawai ta ci gaba da abin da take. Ruma ta gama surutun ta bacci awon gaba da ita. Da safe kowa yana ta azama ya kammala abin da zai yi da wuri ya fita. Ruma ko sai cin abinci take sannu a hankali tana murmushi. Abdallah ya kalle ta ce, "Ke lafiya ki kuwa?" Ta yi murmushi ta ce, "Mama, jiya kin yi min addu'a da na baki sallahu?" Ruma, addu'a a kullum a cikin yi miki nake.
Ruma ta sake murmushi ta ce, "Abdullah, ka san mafarkin mene yau?" "A'a." "Mafarki ne wai ana bikina. Kai ka ga angon? Mai kyau. Allah dai ya sa na yi tsawo a man aure. Dama Hudu mai kayan miya jiya ya ki sallama ta. Wai ni ba mata aure ba ce. Baka ga angon ba. Sai so nake na ɗago na kalle shi. Ina ta irin sun kuya da kan nan na amare ina." Sai kuma ta yi shiru, idan ta ya sauka a cikin na mai sunan Baba a tsaye. Ya naɗe hannayensa yana kallon ta. Kasa ci gaba da magana ta yi. Ta zuba masa idanu tana jiran ta ji me zai ce. Ya tako a hankali ya zo gaban ta ya tsuguna. Yana kallon cikin idanunta, ta yi saurin sunkuya da kanta ƙasa. Tana jin yadda abincin da ta ci ya tsaya mata a ƙirji. Ga wani irin bugu da cikinta yake mata saboda tsoro. "Aure ko? Shi kike so?" Da sauri ta girgiza masa kai alamar a'a. "Ki je ki dawo daga makaranta, za mu yi magana. In dai aure ne baki da matsala. Za a aurar da ke tunda shi kike so." Da sauri ta ɗago ta kalle shi. Za ta yi magana amma ya sanya yatsansa a leɓensa ya ce mata, "Shh. Tashi ki wuce ki tafi makaranta." Kamar wadda aka gaya mummunan saƙo, jiki babu ƙwari ta bar gidan ta tafi makaranta. Sai dai kamar ta faɗa a hanya, don jefa kafa kawai take. Magana mai sunan Baba na tsaya mata a rai. Sama ce zaune akan gado, hannunta riƙe da waya. Ɗaya hannun nata kuma tana wasa da gashin kanta. Amma hankalinta ba akan wayar yake ba, zancen zuci take. Ƙarar buɗe ɗakin ne ya dawo da ita hayyacinta. Fauziya ta shigo. Ta aje jakarta ta zauna akan gado. Ta dubi Sama ta ce, "Ke jiya da kika shanya ni ina jiran ki, amma kika ƙi zuwa?" Sama ta ɗan linshe ido ta buɗe tare da ajiyar zuciya. "Ke wai me haka ne?" "Ke bari kawai." "Ban gane in bari kawai ba. Kin san ba ma 'yar haka da ke. Explain kawai, madam." Sama ta dubi Fauziya ta ce, "Jiya na je mun haɗu da gayan nan fa." Fauziya ta waro ido ta ce, "Kina da hankali kuwa? Mutumin da baki sani ba kika je wurinsa?" "Eh, tare da security na je. Sai dai ban bari ya sani ba. Kin san waye ma tukunna?" "A'a, sai kin faɗa." "Khalifa Usman Wakili." "Me haɗin ki da shi? Ko yana ciki ne?" Sama ta yi tsaki ta ce, "Ke ba wannan ba. Wai ya yi bincike a kaina. So yake in taimaka masa ya kai takawa ƙasa. Saboda yana barazana ga future ɗinsa da mahaifinsa." Fauziya ta zaro ido ta ce, "Yaya Adam dai?" "Shi fa." "To ke me kika ce mai?" "Fauziya, kin san ina son Adam. Ba zan goyi bayan a cutar da shi ba. Don haka na ce masa ba zan iya ba, kar kuma ya sake nema na." "To me yasa?" "Fauziya, yayanki ne fa. Kuma kin san abin da yake zuciyata game da takawa." Fauziya ta jinjina kai ta ce, "Na san yayana ne. Amma ki har yanzu kina nan akan bakaki na kina son sa? Ana barin halak dan kunya fa. Ke kika santa, ita halak din. Bari a shiga wanka." Ta yi magana tana miƙewa. Da shiru Fauziya ta yi ta fara zancen zuci. Wannan ai wata dama ce ga Momi. Tabbas Khalifa Wakili zai iya Momi amfani. Da hanzari Fauziya ta tashi ta fice daga ɗakin. Wannan rana yau Ruma ba a hayyacinta take ba. Do ta rasa abin da yake mata daɗi. Allah ya taimake ta mai sunan Baba bai dawo ba sai dare. Tunda ya dawo ta rasa sauran nutsuwarta, tana jiran me zai ce mata. Sai da ya gama abin da yake, har ta kwanta ta fara bacci, ta ji ana dukan gefen katifarta. Gabanta ya faɗi da ta yi tozali da shi. Ta tashi zaune tana rarraba ido. Da hannu ya mata nuni da ta fito ta biyo shi. Haka ta fito yana gaba tana baya zuwa tsakar gida. Ya ja kujera ya zauna, ita kuma ta zauna a ƙasa tana sunkuye da kai. "Dago kai ki kalle ni," ya faɗa a kausashe, amma ta kasa, ta sake sunkuye da kanta ƙasa. "Aure kike so ko?" Nan ma ba magana sai girgiza kai. "Shikenan, na fahimta. Na baki nan da kwana 3, ki kawo wanda zaki aura ɗin. Ranar Juma'an Allah kai mu sai a miki auren kowa ya huta." Da sauri ta ɗago ta kalle shi. "Wallahi yaya ba haka nake nufi ba. Wallahi ba aure nake so ba." "Ƙarya kike. Ba ki da aiki sai zance da tambayoyin batsa? Aure kike so?" "Wallahi a'a. Ban san batsa nake tambaya ba." "Na dai gaya miki, sai kin fito da miji, ranar Juma'a za a ɗaura miki aure." "Wallahi ba ni da saurayi. Saurayi na bai san ni ba." "A ina saurayin naki yake?" "A cikin TV nake ganin sa, ɗan wrestling ne, amma ban san a ina yake ba." Mai sunan Baba ya kalle ta, ya ce, "To tunda baki da saurayi, ni zan nemo miki. Ba har kina mafarki ana bikinki ba? To saƙonki ya isa, za a yi abin da kike so." "Wallahi yaya ba haka nake nufi ba." "To ya kike nufi? Da kunne na fa na ji kina cewa a yi miki aure, a yi miki addu'a ki yi tsaho a yi miki aure. Tukunna ma me ake yi a auren da kike son auren?"
Cikin kuka ta ce, "Wallahi ban sani ba." Ya sake tsuke fuska ce, "Ƙarya kike, sai kin gaya min ko in tattaka cikinki a wurin nan."
Wallahi ban sani ba. 'Yan ajinmu na Islamiyya dai sun ce wai ana soyayya. Kuma ina so in ga an siya min kujera da sabuwar katifa.
Wace irin soyayya?
Wallahi ban sani ba. Na ji dai suna cewa wai soyayya tana da daɗi, kuma ana soyayya idan an yi aure. Shi yasa nake son mai saurayi na ji me ake ji a soyayya. Amma wallahi ba aure nake so ba.
Ya ajiya zuciya ce, "Shikenan. Yanzu dai tunda baki da saurayi, ni zan samu wanda nake so na aura miki. Tashi ki je ki kwanta, ranar Juma'a ɗaurin aure."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah ka yi haƙuri. Manya ake wa aure banda yara.
Cikin zafin ya ce, "Ni sake gaya abin da zan yi? Tashi ki bani wuri." Jiki na rawa ta tafi ɗaki tare da fashewa da kuka. Gaban mama ta je tana ta kuka.
Mama, dan Allah ki sa baki. Wai aure mai sunan baba zai mun.
To ai haka kike so, Ruma. Allah ya sanya alkhairi. Duk wanda ya zaba miki shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah mama ki sa baki. Wallahi wasa nake. Ni ba da gaske nake ba wallahi.
Mama ta ce, "Maganar ku ce ke da shi. Babu ruwana. Ni ga faranin na kwanta. Goban Allah ya kai man tafi kasuwa na fara miki siyayya." Mama ta kwance ta bar Ruma. Kuka wiwi kamar ba gobe, haka Ruma ta dinga yi. Gashi a nan wurin bacci ya kwashe ta. Da safe ko wasan ɓuya suka dinga yi tsakaninta da mai sunan baba. Ta ƙi ya dasa haɗo, ko karya ta kasa yi, haka ta tafi makaranta. Kya ci ubanki, daɗin soyayya kawai suke gaya miki, baki san wahalarta ba. Ai da ko ba a miki wannan abun ba, aka barki da sauran ya fara gwara kanki da bango, za ki gane Allah ɗaya ne. Oh, Ruma manya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba.